Yo, hello guys, this is FS Kings. Ko kuma bari in yi da Hausa kawai. Sunana Aliyu FS, kamar yadda wasu suka fi sani na da FS Kings. So kamar yadda na alƙawari akan zan koyar da darasi akan NFT. So insha Allah yanzu na shirya, abin da suka rage kaɗan ne. So ina samun saƙonni da dama na gurin jama'a, wasu ma bana samun damar replying. So akan ya za su fara wannan kasuwanci. So yanzu na yi kawai shawarar na buɗe Telegram group inda za mu fara wannan darasi, sai mutane su fara joining. So da Allah a kiyaye scammers masu buɗe group su yi impersonating, kar wani ya ce ka biya shi kuɗi da sunan zai koya maka wannan. Ni ba ni ba ne wannan. Kyauta ne na yi niyyar koyar da wannan darasi. Kawai abin da nake buƙata a gurin ku shine support. Akwai YouTube channel ɗina da Twitter handle ɗina. Ku yi following sannan ku yi subscribing. Wannan shi ne zai bani ƙarfin gwiwan ganin na kawo muku abubuwa masu amfani.
So kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo, muna OpenSea Marketplace. Wannan ita ce babbar platform da ake listing NFT a kai. So bari in nuna muku, zan nuna muku. So insha Allah a cikin darasin mu zan nuna muku yadda kowa zai yi customizing ɗin profile nasa, ya yi creating ɗin collection na NFTs nasa, sannan da tsarin yadda ake creating nasu. Sannan za mu yi bayani akan yadda wasu irin hotuna ya kamata mutum ya saka, sannan hotuna suna ƙarƙashin wanne ne, a ƙarƙashin me suke, saboda kowanne yana da bambanci inda za ka yi listing ɗinsa, sannan kuma akan wane network ya kamata mutum ya listing ɗin NFT sa. Duka za mu yi bayani akan wannan ne a nan gaba a cikin darasinmu da za mu yi a gaba. So saboda akwai buƙatan mutum ya san bambancin yin listing ɗin akan Polygon blockchain da bambancin listing akan Ethereum blockchain, saboda akwai bambanci sosai, saboda ko charges nasu ma ya sha bamban. Sannan akwai dalili, kamar yadda yanzu shi Ethereum ana charging, da farko za su caje ka dala, akwai wanda za su caje ka $12 a farko signing contract. So na biyu kuma wurin da za ka yi listing za su caje ka $57. So a wannan gurin kun gani lissafin ya tashi ga 57 ga 12. Kun ga muna da kusan 69 nan ce. So kun ga za su caje ka kusan dala 60 da wani abu, almost 70. So za mu bar shi a $70. So wannan caji da za su caje ka a kowane NFT ɗaya idan za ka yi listing. Sai dai amma ya sha bamban da Polygon Matic blockchain. So duka wannan za mu zo muku dai da bayanansa insha Allahu a gaba. So bari nuna muku profile ɗina. Wannan shine profile ɗina ta saman nan, za ku ga profile. So in na shiga ku gani inda za ka yi customizing, sannan yadda za ka yi linking ɗin Twitter account ɗinka da shi kansa Instagram naka. Kamar yadda kuke gani a wannan gurin, wannan shine Twitter account handle ɗina, wannan shine Twitter handle ɗina. So zan nuna muku duka yanda zan muku bayani yadda za ku yi linking ɗin Twitter handle naku da kuma Instagram account. Kamar yadda yanzu in kuka danna direct za ga ya kai ka kan wannan Twitter handle ɗina. So kun gani, wannan yana tabbatar ma buyer ne idan mutum ya zo sayan NFT. Wannan yana nuna masa cewa yana kan daidai kan wannan, yana daidai akan wannan NFT mutumin da yake buƙatan siya. So ko ta profile ɗinsa zai duba sai ya gane, ya tabbatar da cewa shi eh wannan shine yake transaction da shi. So kamar da kuke gani, kun ga nan wannan shi ma haka, in ka shiga zai kai ka kan Instagram ɗinka. So duka wannan linking ɗinsu kowa zai mai da hankali a gurin nan domin tabbatar da cewa ya yi su daidai yadda ya kamata. Kun ga kamar yawwa, shi ma wannan zai kawo ka, kun gani. So in ka tabbata ka yi shi daidai ba ka da matsala. So duka wannan abun in aka shiga direct kan wannan ɗin kan zai kai, zai kawo mutum ne kan social platform naka, social media platform naka. So kun gani na in kuka scrolling down za ku ga collections ɗina, wannan description da bio, wannan biography na ne. Kuma kamar ga sunana am Aliyu Forest da waye waye, gashi nan dai.
Duka wannan zan nuna muku, zan muku bayani yadda za ku yi shi a gaba insha Allah. So kun ga muna da collection guda ɗaya ne. Already na yi creating collection guda ɗaya wanda shine bari in nuna muku ta nan. In kuka shiga a menu profile naku, za ku kalla my collection, sai ku taɓa my collection. In kuka taɓa, zai buɗe muku, sai nuna muku collection guda nawa kuke da shi. So ya danganta da collection ɗin da ka yi creating. So yanzu dai ina da collection guda ɗaya ne, sannan da NFT wanda na yi listing guda huɗu. Kun gan su? Sunan collection ɗin shine Sparkless NFTs by me. Kun gani? Wannan shine description ɗinsa. So in muka shiga za ku ga bayanansa kuma. So kamar yadda kuke gani yanzu ga shi nan, ina da NFT guda uku ne wanda suke under wannan Sparkless NFTs nan. Su ne wannan guda uku nan da kuke gani. Wannan hotuna, wannan ɗaya mai blue da wannan mai color ɗin nan. Sannan za ku ga akwai bambanci. Kun ga da wannan. So bari mu shiga kan ɗaya sai mu yi bayani a kansa da kuma price ɗinsa, yadda za ka saita price ɗinsa da yadda aka saita masa price ɗinsa. Kamar yadda in kuka shiga kan shi za ku gani original picture ɗin ne. Sannan akwai son buƙatan mutum ya tabbatar da cewa in ya zo listing ɗin NFT, ya tabbatar hotonsa ba screenshot ba ne, saboda kiyaye copyright. Kar mutum ya ɗauki hoton wani ya zo ya ce zai yi listing ɗinsa, saboda suna banning account, OpenSea za su yi banning account ɗinka. An ba shi lokaci. Site ɗin yana da ɗan nauyi, yana ɗan slow. Yana ɗan slow wata rana hakan nan. Amma idan a waya ne baya ɗan wannan slow ɗin sosai. So idan kuka gwada akan wayanku ba zai baku wani slow ba hakan nan, zai shiga ne immediately da zaran ka shige kan shi. Bari in ƙara shiga da wannan. So tunda network ɗin ya ƙi ya bar mu ya shiga, bari mu wuce kawai mu yi bayani akan wani abu daban a gaggauce. So kamar da kuka gani dai, already gashi nan an saita masa price akan 0.7 Ethereum, wanda yake daidai da dala 2,200 da wani abu. So kamar da kuka gani, floor price dai gashi nan minimum shine wannan. Floor price yana nufin, kun ga na yi listing akwai wani NFT a ciki wanda na kawo shi cikin wannan collection ɗin, kuma ba a collection ɗin yake ba da farko, shine sai na adding ɗinsa cikin wannan collection ɗin. Price ɗinsa kuma 0.09 Ethereum ne. So shine ya canja musu floor price ɗinsu a nan yake nuna 0.9, 0.09 Ethereum. Kun gani, in kun duba nan ɗin ma za ku gani three items. So su kaɗai ne wanda ya kasance su ne asalin collection nasu ne waɗannan su guda uku nan. Shi ma wannan na kawo ƴan uwansa, zan masa creating ɗin collection nasa, sai in ɗaura su a kai, sai in haɗa su su zauna tare. So still dai network ɗin ya ƙi ya bar mu. Idan ya ƙi, bari mu yi searching ɗinsa a nan gurin. Mu saka kamar sunan NFT mu guda ɗaya, muna da Shark Boy kamar haka. So Ka duba zai kasance ma kusan bari mu scrolling down. Bari mu searching collection ɗin. Zai nuna mana waɗannan. Yauwa, to kun gani kamar ga su nan. A collection ɗin ga su nan muna da guda ukun nan haka. Bored and Loneliness, sannan muna da Sharp Boy. Sharp Boy ɗin nan shi ma yana under wannan collection ɗin ne. Shi ma yana under wannan collection ɗin. So kun gani ga muna da, bari mu shiga kan Bored and Loneliness nan. Ku gan shi, za ku ga da price ɗin da muka saita masa kamar yadda kuke ganin sa a nan. Muna da matsalar network yau ɗin nan ne, so amma bari ga yadda za mu koma ta kan waya. So bari za mu yi amfani da shi, za mu buɗe shi akan waya sai mu kalla yadda abin yake. Saboda network ɗin kwamfuta ne, in network ɗin ya ɗan yi nauyi yana ba da ɗan matsala, baya accessing da wuri ta cikin kwamfuta. So amma bari mu yi copy link ɗinsa kamar haka. Yauwa, kun gani, bari mu je kan wani browser guda ɗaya mu a waya. So bari mu buɗe shi akan wannan browser. Suna da bambanci. Wancan mun buɗe page da yawa kuma Chrome yana ɗan delay haka sometimes idan pages suka yi yawa. So kun gani cikin gaggawa ma cikin ɗan ƙalilan lokaci gashi nan ya buɗe. So kun ga wannan description duka mutum ne zai saita shi kamar yadda kuka gani: Sparkless NFT is a collection of art image of extraordinary financial trader Aliyu. Wannan description ne a kai na ɗan yi wasu bayani sannan dalilan yin wannan su NFT su kansu dalilan yin su. So kamar da kuka gani, I have had the pleasure to capture. They are edited in such a way this is supposed to represent the idea of watching trading emotion of a newbie financial trader. So kamar da kuka sani dai kuma ƴan crypto da sabbin ƴan crypto, akwai ƴan mutum yau a ce ya saya crypto sai coin ta yi dip, aka fara shiga dip, kasu kuɗin sai fara sauka. So kun ga ai dole ku ga emotion ɗinsa yana ɗan nuna ba ya jin daɗin lamarin abu. So wannan dai bayani kenan akan wannan collection ɗin market ɗin. Duka in kuka lura magana yana bayani ne akan irin wannan. So kun ga kamar wannan ma in kuka lura hoto ne mai magana. Idan ka kalla, in dai za ka yi amfani da wannan topic ɗin da na yi magana akai wancan na trader. So kun gani ga hawaye yana sauka, alama ne da wanda dai irin bai ji daɗi ba, ga wasu alama a sama. Bari mu gwada buɗe shi. So kun gani ya fi sauƙi wannan browser, wancan ya yi wannan. So kun gani, so kun ga gashi nan hoton is very clear saboda ba screenshot ba ne. Yawwa, kun gani da su editing ɗinsa, ga hawaye da su alama dai na irin bai ji daɗin lamarin abun ba. So kun ga price wannan NFT 0.7 Ethereum, kun gani a dala naira dubu dala 2,172 da har da kwabo, a bara mu ce kwabo. So bari mu bar shi haka. So kun ga sunansa nan. So duka wannan mai sauƙi. Yanzu misali kun ga yadda na shiga a browser nan, to in baya ya zo kawai in ya shiga nan Zai nuna masa ya linking ɗin MetaMask nashi ko wannan ko Coinbase ko waye da wanda yake amfani. So da zaran ya yi linking, shi kuma zai yi payment, ya making payment, yana saya automatically ne kuma zai shiga account ɗina. Kamar daga nan idan kuka duba kan wannan, akwai wallet ɗina, ga wallet ɗina. Bari mu koma kan OpenSea ɗin, za ku ga akwai wurin wallet. Wannan ta riga ta yi nauyi. So kun ga akwai gurin wallet, za ku samu akwai gurin wallet a nan. Zan shiga my account. So kun gani nan ga wallet. So a nan ne in kai shiga za ka ga balance ɗinka da waye abubuwan da dai kake da shi. So na gode da wannan lokaci da kuka bayar na kallon wannan bidiyo. Ku kasance tare da mu a wannan channel Sparkles University. Sannan muna bayani ne da Hausa kuma da Turanci. So wannan yana playlist namu na Hausa ne. So na gode. Wannan kuma shine farkon ɗaura bidiyon mu na Hausa a kan wannan channel. Ku kasance tare da mu a wannan channel. Sannan ku ci gaba da subscribing kuna sharing da abokai domin ƙaruwa. Na gode.